To sai kuma ɗaya ɓangaren, su ne waɗanda suka faɗi ba daidai ba. Su ma sun kasu kashi uku. Su a gani na dukansu 'yan waddu-waddu ne. Akwai 'yan waddu law tudhinu fayudhinuna, akwai 'yan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayat in kuntum taqilun. Akwai kuma 'yan waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kowa da nasa. Waɗanda suka faɗi alheri ni a ganina da waɗanda 'yan waddu-waddu, ni a wurina dukansu suna ƙaunata ne. Kuma na gode wa kowa don kowa ya taimake ni. Waɗanda suka faɗi alheri sun taimake ni saboda sun nuna mun ƙauna akan ashe akwai abin da nake faɗa da yake daidai. Waɗanda suka ce abin da na yi ba kuskure ne suka yi mun nasiha, ashe suna ƙaunata da cewa ashe idan na faɗi ba daidai ba za a gyara mun. Ha ƙauna ce. Ɗan waddu-waddu kuma su duka suna fatan in samu lada ne, kuma Allah ya sa na samu. Saboda duk abin da suka faɗa ɗin nan shaida ne suka bayar a kaina, kuma Ubangiji na ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Kuma dama abin da nake fata shine in samu lada a aiki na ni kaina, amma ya kasa mu. Ina so kuma in je wajen Allah a mun ba daidai ba, ni ma a san mun ladan wani. Saboda aiki na kaɗai ba zai iya isana ba. Ina fata idan akwai abin da ba daidai ba cikin abin da wani ya faɗa a kaina, to ina fata Allah ya saka mun, ya bani ladar abin da aka faɗa ba daidai ba a kaina, ni ma in ɗan samu ciko a lahira. Amma idan akan haka ne, to gaskiya albishir, ina so ku ƙara har sai kun kai kasiran. So da duk zagin da kuka yi kalilan ne, ni kuma ina tsammani ba zai cika ba har sai an kai wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Don Allah ku ƙara har sai mun kai kathiran. Duk abin da aka yi ni har yanzu kalilan ne. Kuma don Allah zan tambaye ku, idan an yi zage-zage a kaina, ai zagi baya ci, zagi baya cizo. Yanzu don Allah kun ga alamar cizo a jikina? Don Allah da nishaɗi na na karatun baya da nishaɗi na na yau, wanne ya fi? Wallahi kuna yi muna jin daɗi. Kuma waɗannan 'yan zage-zagen, ni tsakani da Allah ba na so a rasa su, kuma ba na so a hana su. Kuma ni ba na jin haushin abin da suke yi. Harka ce ta rigar malanta, ka riga ka sa, ka fito a matsayin malam, kuma malam karatu ya iya, kai kuma baka iya karatu ba, sai zagi, dole ka yi zagi. Idan ka hana wanda ya iya zagi ya yi zagi, zai ce zai yi karatu, kuma za a mana barna a cikin karatu. Don haka ku bar shi ya yi zagi abin da ya iya, don in ya ce zai yi karatu zai bata mana karatu. Ku bar mu mu yi karatunmu, su kuma ku bar su su yi zagin su. Da gaske ne 'yan zage-zage, wallahi ba ba'a nake muku ba, kuna yi muna jin daɗi. Sa'an nan kuma, amin. Sa'an nan kuma kun san shi al'amarin addini ba al'amari ne na wasa ba. Al'amarin addini ba al'amari ne na wasa ba. Na tsaya na yi nazari sosai akan maganganu na waɗanda suka kira ni cikin malamaina da shugabanni da iyaye da kuma abokaina masu daraja. Ni ɗinnan da kuke gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗa ne na waɗansu, ƙane ne na waɗansu.
Kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye ɗin nan, har yanzu ina ba su girmansu. Waɗanda na ɗauke su malamai, har yanzu malamai na ne. Kuma wallahi ana sa ni, ana hana ni. Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne. Amma cewar da na yi na sauka daga kan limanci, wannan ba daidai ba ne. Suka ce idan gyara kake so, ba sai ka yi haka kafin a gyara ba. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne, saboda faɗin haka da ka yi kada ya zo ya buɗe wata ƙofa ta ɓarna da tafi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a can. To kuma lallai na yi nazari, dama Allah ya ce wa khudhu hidrakum, ku yi hankali, saboda akwai 'yan waɗanda suke so law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Haka ba za mu ba wa shaidan ƙofa ba. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi resigning, wanda da ni da abokin aikina kuma ɗan uwana Sheikh Umar Shehu Aliyu, dukkanmu muka ɗauki mataki iri ɗaya. Malamanmu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne. Sannan Majalisar Shura ta Jami'ar ATBU, wadda ƙarƙashinta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai, suka yi zama da mu, suka kuma roƙi cewa don Allah, don Allah mu janye wannan magana, ai mun san Allah. Sannan malamai suka riƙa kira na ɗaya bayan ɗaya. Malaman da suka kira ni na ƙarshe jiya kusan ƙarfe 12n dare da na yau kuma ina cikin lacca, malamai ne guda biyu waɗanda suke cikin malamai mafiya daraja a wurina. Waɗannan malamai dama su biyun su suka sa ni na karɓi limancin a wancan karon. Lokacin da aka ce in karɓa na ƙi, sai aka same su sai suka sa ni. Yanzu kuma sun ce in dawo. Don haka ina sanar da ku cewa idan abin da na yi kuskure ne, Allah ya yafe mu. Su ma mutane ina neman yafiyar ku, na dawo. Haka ina muku magana ne a matsayin Chief Imam ATBU Central Masjid. Magana ta ƙare. Amma maganar gyara muna nan, za mu ci gaba da gwagwarmaya, dole a gyara. Ba shi kenan ba? Da yardar Allah, duk wanda yake so ya raba kanmu, ya raba mana kan ɗalibai, ya raba mana zaman lafiya a cikin jami'a da sunan addini, in Allah ya yarda ba zai ci nasara ba. Waɗanda suke da kyakkyawar zuciya amma ba su fahimci me muke nufi ba ne, Allah ya fahimtar da su. Amma waɗanda kuma suke da baƙar zuciya, Allah ya ɗora mu a kansu. Ai ya isa ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.